Assalamu alaikum warahmatullah. Daga ɗan ƙasa ya ce aiki ga mai ƙare ka. Egypt sun buɗe headquarter, wuri ofishi wanda shine ya fi girma a cikin duka duniya na harkan soji. Sannan kuma Algeria, tunda yanzu alaƙar mu mun kula da Algeria, suka yi wani abu cikin wata 30 wanda ya kamata gaskiya mu ɗauki darasi. Da farko daga Egypt, jiya ranar 5 ga wannan wata shugaban ƙasar Egypt ya ba duniya duka mamaki, wanda magana ce har yanzu ta kasa ƙarewa, da suka buɗe headquarter, ofishi wanda zai zamanto daga nan ne za su riƙa diba duk abubuwan da yake tafiya al'amarin ƙasansu, musamman ma na harkan soji. Abu ne wanda suke kiran shi hectagon ko octagon, kaman gini ne da kuke gani haka, yana da kawuna guda takwas, sannan kuma da sauran wasu manyan ofisoshi wanda daga nan ne a Egypt ko menene yake faruwa suna iya kontrolan shi. Sun gina wannan wurin a wuri wanda suka hidda a wajen Egypt, wanda sabuwar capital ce suke. Abun mamaki, wannan ginin da kuke gani daga 2017 aka fara duka gaba ɗaya wurin. Kenan a kaman aƙalla da shekara 10 a ce sun cimma wannan ginin, duk da cewa suna cikin matsaloli na economy, suna cikin bashi, suna cikin suma yaƙi da ta'addanci, suna cikin hayaniya da yawa. Darasi ne wanda ƙasashen mu Afirka ya kamata mu diba mu gani yaya ake gina ƙasa. Akwai matsaltsalu da yawa a Egypt, talakawa suna kuka, talakawa suna cewa wurin nan ma bai kamata a gina shi ba, kuɗin nan da aka zuba tun da biliyarkan kuɗi ne na dolar aka zuba aka yi wa'annan ginin, suke cewa me zai hana a zuba kuɗin a bunƙasa ƙasa. Amma su kuma hukuman suka ga da cewa ya yi musu su je su yi sabuwar capital, su yi sabon wurare wanda za su nisanta da 'yan ƙasa, wai dan in wata tarzoma ta taso daga nesa ne za su riƙa ba da umarni, daga nesa ne za su diba su gani yaya za a ɗauki duka matakai ba tare da mutane sun je cikin zanga-zanga sun kare manya-manyan ofisoshi, inda wani ban har suke hana ma manyan ma'aikata shiga. Daga Algeria, a cikin shekara 2.5 kenan za mu ce, ko wata 30, suka gina wannan wurin da kuke gani. Gari ne ko mu ce anguwa ko mu ce ƙauye. An gina wuri ne guda wanda zai zamanto za a yi shi ne wuri wanda mutane za su zamna, ba wai kawai villa villa ba ka yi kamar yadda kuke gani, immeuble ne manya hawa hawa an yi su. Wannan abu ne na cikin gyara rayuwar 'yan ƙasa wanda suke Algeria sun gani. Hukumominmu daga kwana 2 3 zan mu gani ministrori ko tawagar Niger suna sabka Algeria, sun gani da cewa ƙasa Algeria ƙasa ce ta ginu. Abin da ya sa na kawo wa'annan gine-ginen da wa'annan ci gaban na wa'annan ƙasashen, don mu musamman ma a tafiyan ƙasar mu Niger mu san da cewa ci gaban ƙasa dole ne sai an tashi an yi aiki da gaske. Mahukuntanmu, dole sai mun tashi mun yi aiki da gaske, sai mun hita daga tunani na ɗakin nan da cewa kullum a zo a yi mana, sai mun hita daga tunani na cewa sai mun ci bashi daga Banque Mondiale ko kuma sai Banque Mondiale, program kin Banque Mondiale sun zo sun kama mana zan mu bunƙasa ƙasarmu, zan mu gyara karatunmu, zan mu yi gine-gine wanda 'yan ƙasa su zamna. A ce har yanzu a 2026 a Niger, a cikin capital kinmu Niamey, hanyoyi ku diba, ban mu da wasu hanyoyin kirki, ban mu da mahitan ruwa ta kirki, ban mu da makarantu a cikin Niamey. Har yau akwai anguwa da yawa wanda class su zaka gani ba ma wai zancen babu wutar lantarki ba, ba su da wani ginin kirki a cikin capital. Ni na gani da idona akwai inda cikin lakwal makaranta ne da zana, makarantar zana a capital. Ina sauran garuruwa, ina ga ƙauyuka? A Nijar har yanzu muna wahalar ruwa. Zinder shekara da shekaru matsalar ruwa ya kasa ƙarewa, da sauran birane da yawa. Hanyoyinmu ga sunan duka a lalace, yanzu ne ake nema a gyara. Idan ba mu tashi muka kama da kanmu ba, to gaskiya dai kam wayannan ƙasashen kullum sai dai mu riƙa ganin su a labaru, a ce wannan ƙasan ta ci gaba ta yi gini, wannan ƙasan ta ci gaba ta gyara wani abu, wannan ƙasan ta ƙirƙiro wani sabon abu. Mu kuma kullum muna zaune muna kallo. Refondation aiki ne da gaske, kuma farkon jagororin refondation ku ne hukuma. Ya zamanto cewa da gaske da gaske ana aiki. Gaskiya dai kam mu faɗa ma kanmu gaskiya, yau akwai acteur da yawa na refondation wanda sun nuna da cewa su ma kawai kamar 'yan siyasa ne, magana ce a baki amma babu aiki. Muke fatan ƙasar mu Nijar mu gyara, mu tashi mu yi aiki da gaske. A ɗauki mutane, kullum fatan da muke 'yan ƙasa ya zamanto cewa mutanen da ake sa su a wuri, ko kwasa shara ce, ya zamanto cewa mutum ne wanda ya san aikin shi.
Idan an ce mishi ya je ya representan Niger a wuri kaza, daga kwasan shara, daga tuƙin mota, daga member na CCR, daga minister, daga wani DG, ya zamanto kowane wuri da za a sa mutum don aiki ne, don ya iya aikin shi ne, don ya cancanci wurin, kuma don an san da cewa yana da amana, ya an sa shi wurin zai ma ƙasa aiki, ba zai ma aljihun shi aiki ba. A kula da karatu a makarantu, da su malaman da su yaran, a kula da lafiya, a yi adalci a cikin ƙasa. Tsaro, alhamdulillah, ana ƙoƙari ana yi. Mu tashi mu yi refondation da gaske, ba refondation a baki ba. Wannan shine muke fata, kuma Allah ya sa mu ma mu ga ƙasar mu Niger ta zama ƙasa ce mai kyau, mai ci gaba ta kowane fanni, kamar yadda muke gani sauran ƙasashe. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya sa mu dace.